Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai irin wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa an buƙaci matasa da su jajirce wajen shiga a dama da su a harkokin shugabancin al'ummarsu. Za kuma mu labarta muku cewa gwamnan Nasarawa Sule ya nemi tallafin shugaban ƙasa Buhari akan batun Boko Haram a jihar Nasarawan. A wani ɓangaren kuma za mu labarta muku cewa wani mai fashin baki akan harkokin yau da kullum mazaunin Jos ya yi kira ga shugaba Buhari da ya ƙara ƙoƙari domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku cewa Majalisar Dattawan Amurka za ta fara shirin hukunta Trump a ranar Litinin mai zuwa. Sai a fannin wasanni, inda za mu labarta muku cewa Ronaldo yana shirin zama wanda ya fi kowa zira ƙwallaye a duniya. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. A yayin da wasu jam'iyyun siyasa ke shirin fara yi wa sabbin mambobi rijista a Najeriya, wani mai kishin ganin ci gaban matasa Ahmad Tijjani na Kande ya buƙaci matasan da su fito su yi rijistar domin samun damar shiga cikin da'irar da ake zartar da batutuwan da suka shafi ɓangarorin rayuwarsu. Ahmad Tijjani na Kande ya yi wannan kira ne sa'ilin da yake zantawa da wakilin kafar Unity Talabijin da Rediyo jim kaɗan bayan ya bayyana cikin wani sabon shiri da ya ɗauki nauyi a fannin rediyo na tashar Unity mai suna Mu Gani a Ƙasa, domin wayar da kan matasa game da muhimmancin shiga a dama da su a harkokin shugabancin ƙasa. Matashin ya bayyana baƙin cikin yadda matasa suka bari ana amfani da su wajen yin barandancin siyasa, duk kuwa da irin yawa da suke da shi da kuma tasirin da yawan nasu yake tabbatarwa a ci gaban al'umma.
Idan ka duba yawanci matasa yawanci za su shiga ne, ka ga yawanci suna bin wayannan manyan 'yan siyasa. Za ga ma ɗan siyasa da an riga amma maybe yana kotu, ana zarginsa da wa'ansu sace-sace da wa'ansu rashin adalci da yi. Za ga matasan nan yawanci za ga duk suna bin su, suna making ana ganin su kaman heroes. Meanwhile duk wayannan mutanen duk su suka samu cikin irin wannan issues ɗin da problems ɗin nan, rashin makaranta, rashin tsaro da suwaye, duk su suka samu cikin wayannan abubuwan.
Ya ƙara da cewa ba wai ana magana ne akan wata jam'iyya guda ba, amma abin nufi shine ya dace matasa su shiga a dama da su a cikin kowace babbar jam'iyya, domin ta haka ne za su samu damar wata kafa da za ta ba su damar taka irin tasu rawar a fagen shugabanci.
Matasa ya kamata yanzu mu fara shiga ana yi da mu. Duk wani abu da zai shafi al'umma ya kamata matasa suna ciki. To shine a cikin wannan na ga dama nan ta zo, ya kamata a yi encouraging mutane su ma su je su yi registering, saboda shi wa'innan jam'iyyun su ne za su baka platform da dama da za ka iya voicing ɗin abubuwan da ya shafi al'umma.
Daga bisani Ahmad Tijjani na Kande ya shawarci matasa da su daina bari ana gwara kawunansu ta hanyar amfani da addini, ƙabilanci, ɓangaranci ko jam'iyyar siyasa, domin hakan baya haifar musu da komai face ci gaba da janyo koma baya ga al'umma. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana cewa mayaƙan Boko Haram da aka tarwatsa su a ƙananan hukumomin jihar a halin yanzu sun tattaru a iyakokin jihar Benue da Nasarawa. Akan haka ya nemi tallafin gudunmawar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don gaggauta kawo ƙarshen wannan matsala. Gwamna Sule ya bayyana hakan ne a tattaunawarsa da manema labarai bayan ganawa da ya yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Abuja ranar Juma'a. Ya kuma ƙara da cewa duk da an samu nasarar fatattakar su a ƙaramar hukumar Toto, To amma a halin yanzu sun samu mafaka a kan iyakar jihohin Nasarawa da Benue, inda suke kai wa al'umma hare-hare. Daga nan ya ƙara da cewa mayaƙan Boko Haram ɗin da suke yankin na Nasarawa mayaƙa ne na ɓangaren Darussalam waɗanda aka fatattaka daga jihar daga ƙasar Nijar. Ya miƙa godiya ga jami'an tsaro kan yadda suka fatattaki 'yan Boko Haram ɗin, amma ya ce a halin yanzu sun koma iyakokin jihohin suna addabar al'umma. An yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara zage damtse wajen magance matsalolin tsaro da ke addabar musamman arewacin Najeriya. Wannan kira ya fito ne daga wani mai sharhi tare da fashin baki kan al'amuran yau da kullum a nan birnin Jos mai suna Extravagant Melobi. Yayin wata zantawa ta musamman da wakilin tashar Unity TV da Rediyo Rabiu Abdullahi, Extravagant Melobi ya nuna rashin jin daɗin shi game da yadda matsalar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, a inda ya shawarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ɗauki shawarar al'ummar ƙasa ya canza shugabannin hukumomin tsaro, yana mai cewa ya kamata a kawo sabbi domin su ma su gwada tasu dabarar da basira.
Amma a kan wannan muna ce idan shugaban kasa yana da an sa shugaban securities, Air Force, Army da wansu suna wajen, kuma ba ma cin nasarar da ya kamata a kan wannan da suna ba mu insecurity, to me yasa ba za a cire su ba? Me yasa ba za a sake su ba? Idan mutum yana aiki kuma aikin da an ba shi ya yi ba ma samu result, ya cire shi mana. Kuma shekarunsu ma a kan abin da ana kira institution na army sun riga sun kare shekarunsu a kan institution din.
Sannan ya nuna buƙatar da ke akwai na samar da 'yan sandan yankuna ko kuma community police a turance, yana mai nuni da cewa al'ummar yanki su ne suka san matsalolin da ke damunsu, kuma don haka su ne suka san yadda za su magance su.
Abin da yana faruwa a Najeriya yanzu nan, ya kamata a yi community policing da a turanci, saboda idan mutum da aka haife shi a can Bayelsa, kasan daga lokacin da yana yaro har ya yi girma, suna yawo a kan ruwa. To a ɗauke shi a police kuma a kai shi Sokoto. To a Sokoto ɗin shi baya jin yarensu. A Sokoto ɗin bai san ma inda abubuwa yana tafiya. A gaban shi ma za a iya yin yare a sai da shi har a karɓa mishi bindiga, ba zai sani ba. Amma idan yi community policing, kowane guri za karɓa mutane daga wajen, a samu mutane daga wajen da suna da wurinsu a zuciya.
Daga ƙarshe Mr. Melobi ya shawarci al'umma da su yi karatun ta nutsu a duk lokacin da za su zaɓi shugabanni da ma waɗanda za su wakilce su a kowane mataki, domin a cewar shi hakan yana da matuƙar tasiri wajen nasarar zaɓen waɗanda za su tausaya musu. To a labarin ƙetare kuwa, Majalisar Wakilan Amurka za ta aika da wata takardar hukunta Trump ga Majalisar Dattawan ƙasar a ranar Litinin mai zuwa. Aikawa da takardar dai zai tayar da batun shari'ar da ake yi wa Mr. Trump ɗin a kan zargin zigi da ya yi wa magoya bayansa suka kutsa majalisar ƙasar a ranar 6 ga watan Janairu. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer, wadda ɗan jam'iyyar Democrat ne, ya bayyana cewa za a yi cikakkiyar shari'a kuma shari'ar za ta zama mai adalci. A baya dai sanatoci daga jam'iyyar Republican sun buƙaci da a jinkirta shari'ar har sai zuwa Fabrairu domin baiwa Mr. Trump damar shirya kare kansa. Masana dai suna bayyana cewa duk da Trump ya sauka daga mulki, amma tsige shi da za a yi zai jawo masa rasa wasu muhimman abubuwa da dama da kuma wasu damarmaki da tsohon shugaban ƙasa ke samu. To a fagen wasanni kuwa, a daren ranar Laraba da ta gabata ne ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ci ƙwallonsa ta 760 a wasan Supercoppa na Italiya Da ƙungiyarsa ta Juventus ta samu nasara da ci 2-0 a kan ƙungiyar Napoli, abin da ya sake tada iƙirarin cewa shi ne ɗan ƙwallo da ya fi saka ƙwallaye a raga a duniya, sai dai akwai takaddama a kan waye ya fi cin ƙwallaye a duniya a yanzu. Ronaldo ya nuna bajinta inda a matsayinsa na matashin ɗan wasa ya ci wa tsohuwar ƙungiyarsa ta Sporting Lisbon ƙwallaye biyar, sannan daga baya ya koma Manchester United ya ci ƙwallaye 118, bugu da ƙari ya ci ƙwallaye 450 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sannan sai ƙwallaye 85 a ƙungiyar Juventus, sai kuma ƙwallaye 102 a tawagar ƙwallon ƙafar ƙasarsa ta Portugal. Ɗan wasan na tawagar ƙwallon ƙafar Portugal, wanda a wata mai kamawa zai cika shekaru 36 a duniya, ya kafa tarihi a harkar ƙwallon ƙafa a ɓangarori da dama. Shi ne ɗan wasan da ke kan gaba a cin ƙwallaye a Real Madrid da kuma ƙasarsa, kuma yana gaban ɗan wasa Lionel Messi a cin ƙwallaye a gasar zakarun nahiyar Turai. Sai dai ana ci gaba da kokwanto a kan ko Ronaldo ɗin ne yake kan gaba a harkar ƙwallon ƙafa gaba ɗaya a wajen yawan ƙwallaye, saboda 'yan wasan Brazil Pele da Romario na iƙirarin cewa sun ci sama da ƙwallaye 1,000. A watan da ya gabata ne dai Lionel Messi ya zarta ƙwallaye 643 da aka amince da su a hukumance cewa Pele ya ci wa ƙungiya guda amma ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙungiyar Santos ta Brazil wadda Pele ya yi wa wasa suka ce gwarzon ɗan wasan ƙwallon da ya lashe kofin duniya har sau uku ya ci musu ƙwallaye 1,019 idan aka haɗa da wasannin sada zumunta. Bayanin Pele a shafinsa na Instagram na nuni da cewa shi ne ya fi kowa saka ƙwallaye a raga a harkar ƙwallon ƙafa a duniya da ƙwallaye 1,283, sai kuma idan wasanni da aka yi a hukumance ne abin la'akari, to ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin wato Pele yana bayan Josef Bican, wadda masana tarihin ƙwallon ƙafa suka yi ittifaƙin cewa ya ci ƙwallaye 805 a cikin wasanni 530 a tsakanin shekarun 1931 zuwa 1955, inda ya buga wa ƙungiyoyi shida da kuma ƙasashen Austria da Czechoslovakia. Pele ya ci ƙwallaye tsakanin 757 da 767 a wasanni da ya yi a sana'arsa ta ƙwallon ƙafa da suka haɗa da 92 da ya ci wa ƙasar Brazil, sannan an sanya shi a matsayin na uku a bayan wanda ya taimaka wa Brazil a gasar cin kofin duniya ta shekarar 1994 mai ƙwallaye 772 wato Romario. A shekarar 2007, Romario ya yi bikin kaiwa ƙwallaye 1,000, adadin da ya haɗa da ƙwallayen da ya ci tun yana matashin ɗan wasa da kuma wasannin sada zumunta da na karramawa. Shi ko Messi, wadda shekarunsa 33 ne, yana da ƙwallaye 719 waɗanda ya ci wa Barcelona da Argentina, kuma yana iya cimma waɗanda ke gabansa kafin ya yi ritaya saboda har yanzu yana buga ƙwallo. Sai dai abin da ake kyautata zato a nan shine ko da Ronaldo bai kafa tarihin zama ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a raga ba a yanzu, akwai alamun cewa zai cimma hakan a matsayinsa na ɗan wasa da ke ci gaba da cin ƙwallaye duk kuwa da cewa yana dab da cika shekaru 36 da haihuwa. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa labaran suka zo war haka, ni Suleiman Hassan da na fassara na kuma karanto muku nake cewa a ci gaba da kallon tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.